Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Lado ya yi kuɗi sosai a harkar bokanci. Tuni ya siye ƙauyen gaba ɗaya har da mutanen cikinsa. ‘Yar mai gari ya gani mai suna Fauziya, ai kuwa ya ce ya ga kala, kuma dole sai ya aure ta. Ko awa ba a ɗauka ba, Lado ya auri Fauziya, yana kasancewa da ita kuma a daren ya sake ta. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, inda ta ci alwashin sai ta ɗauki fansa akan abin da ya aikata mata. Bata faɗa wa kowa tana da ciki ba ta bar garin, tare da alwashi mai mugun yawa akan Gandaras family. Kuɗaɗen da Mati da Lado suke da shi abin magana a kai ne. Ƙauyen Bazar suka mayar da shi gidan gala da karuwai. Baffa ya bar cikin ƙauyen sakamakon abin da iyayensa biyun suke aikatawa. Ya ɗauki kusan shekara 10 baya tare da su. Wata rana ya dawo ƙauyen da murnar zai ga iyayen nasa sun canja. Sai ya tarar da baƙin labari na mutuwar Mati. Ya yi kuka sosai kafin ya koma inda ya fito. Lado ya kai shekara 88 yana aikin bokanci. Ya binne kuɗi da azurfa babu adadi. Baffa kuma ya auri Iya 'yar ƙauyen Auno da ke cikin garin Maiduguri, inda suka haifi yara maza guda huɗu kafin suka dawo ƙauyen Bazar, wato Bello, Hafiz, Ahmadu da kuma Ya'u. Lado ya ji daɗin ganin su sosai, inda ya mallaka wa Baffa dukiyarsa, wasu kuma ya raba wa yaran. Amadu tun yana ƙarami yake sha'awar yin tsafi ko bokanci. Ranar ya samu Lado yana bokanci a ɗaki, ya ce shi ma yana so ya yi. Nan Lado ya ɗauki rawanin bokanci ya bawa Ahmadu, sannan ya bawa Ya'u kuma rawanin tsafi. Lado yana da shekaru 100 cif a duniya ya mutu. Sai da aka yi murna a ƙauyen har da babban fati na mutuwar Lado. Abin mamaki kuma Lado yana mutuwa aka fara ɗauki ɗaya-ɗaya a ƙauyen, hakan kuma ya tsorata Baffa, inda ya kwashe ahalinsa gaba ɗaya ya bar ƙauyen. Cikin garin Yola ya dawo da zama, inda ya gina wani mahaukacin gida wanda yake ɗauke da ɓangarori daban-daban, sai kuma wani ɓangare da ya zama babu wanda yake iya buɗe shi a cikin gidan sai Hafiz da Baffa. Kuɗin da Lado ya bar musu suna da yawa, shi yasa har yanzu ba su yi talauci ba, ba tare da Baffa ya sani ba, Ya'u da Ahmadu suke bokancinsu da tsafi. Inna kuma ta san komai da suke aikatawa, sai ma ƙara musu ƙarfin gwiwa da take yi. Bello yana da shekara 23 ya yi aure, inda ya auri Jamila. Sai da suka kusa shekara kafin Allah ya ba su yaro namiji mai suna Amjad. Hafiz ma ya auri Kursum, inda ta haifa masa 'yan biyu namiji da mace, wato Adil da kuma Sultana. Sai Ahmadu da ya auri mata biyu a rana ɗaya, Fa'iza da Mairo, inda Fa'iza ta haifi Marwan. Bayan wata 8 kuma aka haifi Yazid, Ya'u kuma ya auri Aisha, inda ta haifa masa yaro namiji wato Najib. Marwan da Amjad sun tashi cikin ƙaunar junansu, duk da shekarunsu ba ɗaya ba ne. Amma idan ka gansu, za ka rantse tare aka haife su. Sai dai idan Amjad da Adil ba su haɗu ba, kullum sai an fasa wa ɗaya jiki saboda rashin jituwarsu. Wata rana Amjad da Marwan suka haɗa baki, suka jawo Adil ɓangaren Ammi, suka yi masa dukan tsiya, wanda har ya kai shi ga kwana a asibiti. Sosai ran Abu ya ɓaci, amma sai ya share sakamakon kunya da nauyin yayansa ɗin da yake ji. Matan Ahmadu kuwa kullum suna cikin faɗa ne babu ƙaƙƙautawa, hakan ne yake ƙara burge kawu Ahmadu sai hura hanci yake yi. Duk inda Sultana ta ga Amjad ya bi sai ta bi shi a baya, shi kuwa dukanta yake yi kamar ba mutum ba, ko hira take yi maganar ta ɗaya ne ya Amjad ɗina, shi kuma abin ɓata masa rai yake yi. Tun daga kan Najib ba a sake haihuwa a gidan ba har na tsawon shekaru 5. Amjad na da shekara 7 a duniya aka haifi Aima, ranar haihuwarta gaba ɗaya gidan sai da suka tsorata da irin kyawun da Allah ya yi mata. Kowa yana ɗaukar ta amma banda Amjad. Shi haushinta ma yake ji wai ta fi kowa kyau a gidan. Babu yanda kawu bai yi ba akan ya ɗauki Aima, amma da zarar ya zo ɗaukar ta sai jikinta ya fara haske, idanunta su riƙa komawa ja. Hakan ba ƙaramin tsorata mutanen gidan yayi ba. Aima na da shekara 1 Ammi ta haifi Rumaisa, sai ya zamana kullum Aima tana ɓangaren su Amjad. Shi kuma sai dai idan bai ganta ba ya rinka ɗauko mata kare kenan yana shuna mata. Ana haka gida ya fara cika da yara, inda kawu Bello matansa biyu wato Ammi da Anti Fati, yaran Ammi guda uku su ne Amjad, Rumaisa da Hafiz, ita kuma Anti Fati yaranta biyu ne Na'im da kuma Fahad. Abu kuma matarsa ɗaya ita ce Ummi, yaransu shida, Adil, Sultana, Aima, Khalil, Ukti da kuma Sudais. Kawu Ahmadu matansa uku, Anti Babba wacce ke da yara huɗu, Marwan, Karima, Abdul da kuma Intisar, sai matarsa ta biyu Anti Mairo tana da yara uku, Yazid, Yasir da kuma Fadila. Sai matarsa ta uku wato Anti Larai, ita ma yaranta uku, Hanifa, Laurat da kuma Jamila. Kawu Ya'u kuma matansa biyu, Anta Amarya tana da yara guda biyu, Najib da Ilham. Sai Anta Hafsat ita ma yaranta guda biyu, Anisa da Hanif. Tun suna yara ba sa jituwa, kullum iyayen suna cikin raba faɗa ne. Yau za a fasa wa mutum goshi, gobe kuma a fasa ma wani baki. Sai dai idan Aima bata fita ba, to sai ta nemo faɗan Amjad. Shi kuma baya haƙuri sai ya rama, zai mata duka sosai, ita kuma ta zage shi ta gudu. Wata rana da kawu ya zo ɗaukanta sai da gidan ya haukace da ihun wasu halittu, kuma ranar aka fara kashe-kashe a gidan. Amjad tun daga ranar idan aka ɓata masa rai sai ya fara canzawa zuwa wata halitta ta daban. Yaran gidan sun yi karatun boko da addini sosai. Tun Amjad yana da shekara 15 a duniya ya fara sha'awar yin aikin soja. Haka ita ma Aima burinta ta zama babbar barista wacce duniya za ta yi alfahari da ita. An ɗauki son duniya an ɗaura akan Aima. Sakamakon yarinyar ba ta yawan shiga cikin mutane, hakan ya sa kowa yake sha'awarta. Aima tun tana da shekaru 19 ta san suwaye Kawu Ahmadu da Kawu Ya'u, saboda ba sau ɗaya ba tana ganin su suna aikata shirka, sai ta fito za ta faɗa sai ta manta. Da ke Ummi tana lura da yanayin yaranta, hakan yasa ta zaunar da Aima ta fara karanta mata addu'o'in tsari, wanda karatun da take yi ne yasa gidan ya mamaye da duhu a ranar. Sosai Baffa ya tsorata, hakan yasa ya tara yaran nasa ya sanya su a gaba, ya tambaye su cewar a cikin ku wane ne yake aikin saɓon Allah? Ba tare da tsoro ba, Kawu Ya'u ya buɗe baki yake cewa ni ne Baffa, kuma ba yanzu zan bari ba har sai lokacin barin yayi. Sosai ran Baffa ya ɓaci inda yake cewa ka san hatsarin da ke cikin wannan aikin naka kuwa? Zuri'ar mu za su salwanta ne har sai wani haske ya fito a ranar da duhu ya mamaye gidan nan. Dariya Kawu Ahmad yayi yana faɗin Baffa ka yi shiru kawai saboda babu ranar da wannan hasken zai bayyana. Aima tana makale a jikin ƙofa tana jin me suke faɗa. Ran Abu ya yi matuƙar ɓaci jin kalaman da suke gaya wa mahaifin nasu. Kuma Inna tana gurin amma bata ce komai ba. Hakan yasa ya ce idan ku shirka ne naku to mu addu'a ce tamu, don haka mu zuba mu gani. Dariya suka Ya'u da Ahmadu suka yi masa inda suka tashi suna faɗin mu zuba mu gani shege kafasa. Daga haka suka fice daga falon. Da sauri Aima ta ɓuya a jikin ƙofa ganin za su fito. Suna wucewa ta fito za ta wuce ta ji Baffa yana faɗin za su iya yin kisa fa saboda yanzu ba sa tsoron kowa. Shi dai Kawu Bello bai ce komai ba sai ma tashin da yayi ya fita daga falon. Da gudu Aima ta nufi ɓangaren Amjad don kai masa gulma saboda kwana biyun nan suna ɗan shiri. Tana shiga ta hango shi kwance akan gado ya rufu da bargo. Da sauri ta isa gurinsa tana faɗin ya Amjad tashi gulma ta iso. A hankali ya fara zame bargon yana buɗe kyakkyawar fuskarsa cike da izza yake faɗin ban hana ki shigowa ɗaki na da daddare ba. Oho kuma dai kai ka sani ni ba wannan ba. Ka san su Kawu Ahmadu da Kawu Ya'u suna aikata bokanci da tsafi? Taɓe fuska yana faɗin ban sani ba, ke kuma ina kika sani? Zama ta yi a gefen gadon tana faɗin to yanzu nan suka gama faɗa da Baffa da Abbu. Gyara zamansa yayi yana dubanta da kyau yana faɗin ba na son shirme fa, a ina kika je? Hararsa ta yi tana faɗin laɓa fa na yi musu a ɓangaren Baffa na ji suna tattaunawa. Shiru yayi yana faɗin gobe zan tafi aiki kuma. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin ni ma next week zan tafi law school, ya za mu yi to? Kar mu tafi abu ya faru fa. To ai shi ne dai yau waya Amjad na ji suna maganar wani haske, wani haske kuma ban gane wa tsofaffin nan ba gaskiya. Kawai dai na ji suna magana akan wai idan har haske ya fito shine za a daina mutuwa, kuma ni ban gane akan wani mutum suke magana ba. Aima tashi ki tafi kawai, ban shirya samun ciwon kai ba, gobe zan tafi aiki. Tashi tsaye ta yi tana faɗin har ma wato na gama kawo maka gulma shine zaka ce in tafi ko? Ka taro match mu zuba mu gani. A tsawace ya ce ki fita daga ɗakin nan na ce miki ko? Tsaki ta yi ta ce ka ji da shi kuma. Ni kika yi wa tsaki? Ko kula shi bata yi ba ta nufi ɓangaren 'yan matan gidan. Tana shiga ta ga Sultana tana cin abinci. Da sauri ta iso wurin tana cewa big sis and our doctor zan ci abincin nema. Kin ga abincin nan Aima idan har kika ci to ki canja min suna. Halin ki ɗaya da wancan mutumin gurin rowa. Waye kenan? Waye kuwa in banda Amjad? Aima me ya kai ki ɗakinsa da daddaren nan? Yanzu fa ƙarfe 9 ne fa. Me kike nufi da zai kai ni ɗakinsa kuwa? Da masifa ta tashi tana faɗin. Kina son shi mana shi yasa kike ta bibiyarsa har ɗaki zaki je saboda tsabar maita? Ban gane abin da kike nufi ba. Ƙarya kike wallahi. Murmushin takaici tai tana faɗin ba kowa ba ne ɗan iska kuma ko maza sun ƙare ba zan auri wancan abin ba. Iskanci kuma iyawa ne idan kin isa ke maki. Tana gama faɗin haka ta ja tsaki ta fita daga ɓangaren. Ɓangaren Baffa ta nufa inda ta same shi zaune yayi tagumi. Da sauri ta iso gurinsa tana faɗin me ran ƙarfe menene ya faru ne? Duban ta yana faɗin dama ina Allah Allah a cikin ke da Amjad ɗaya ya shigo. Baffa menene ya faru? Wata takarda ya miƙa mata mai ɗauke da zanen gurin kogi.
Da kuma zanen wani ɗaki yana faɗin, "Na san ba zan kai zuwa gobe ba, ina so ki adana abin nan a gurinki, sannan ke kaɗai ce za ki iya buɗe ɗakin sirri, amma ba ke kaɗai ba ce za ki buɗe ƙofar sirri." Baffa, ban gane maganganunka ba. Ki nutsu sosai Aima, tabbas ke ce makulli mai ɗauke da azurfa. Amma ba ke ce azurfar ba, za ki fuskanci ƙalubale iri-iri a rayuwarki, ciki kuwa har da wahalar da za ki fuskanta nan gaba, amma idan kika yi haƙuri komai zai wuce. Ta ce, "Baffa, ni fa kwata-kwata ban fahimci me kake cewa ba." Wannan zanen taswira zai fahimtar da ke komai da ke faruwa a gidan nan tun farkon abin da ya kawo har zuwa ƙarshe. Numfashi ta sauke tana faɗin, "To Baffa, sai da safe." Dariya ya mata yana cewa, "Ba za ki bari mu yi bankwana ba?" Haɗe rai ta yi tana faɗin, "Haba mijin, wani irin bankwana kuma? Ni fa bana son magana akan abin da ya shafi mutuwa. Ai kuwa gwara ya zama abokin jinki, dan shi ne zai riƙa bibiyar zuri'ar nan har sai wannan hasken ya bayyana." Baffa, kana magana wanda ke rikitar da ƙwaƙwalwata fa. Kar ki dami, kin ji Aima? Sannan ina so in faɗa miki cewa kar ki yi ƙasa a gwiwa wajen ragawa kowa a gidan nan, saboda akwai munafukai masu fuska biyu, sannan akwai masu yatsu shida, amma babu ta yanda zaka gane har sai kana sa ido a kansu. Baffa, idan na fahimci maganarka, akwai masifa da iftila'in da zai faru a halin nan ko? Eh, sannan ina so ki sani dukkan abin da zai faru kar ki fasa tafiyar ki na zuwa law school, kin ji ko? Eh, insha Allahu Baffa. Yawwa, ki tabbatar kin ɓoye wannan takardar, sannan akwai wata zuri'ar Gandara bayan wannan. Baffa, kamar yaya? Matar Baba Lado wanda ya sake ta tana da ciki ta tafi, to ko ba yanzu ba za ta dawo ko kuma yaranta su dawo. Baffa, ka ɗaura min nauyi sosai fa. Dariya ya mata yana faɗin, "Ba za ki san nauyi na ɗaura miki ba har sai kin rasa mutane masu muhimmanci a rayuwarki. Amma Baffa, kin ga kar ki kuma cewa komai, ki tafi kawai, Allah ya taya ki riƙo. Amin." Daga haka ta juya ta fita. Washe gari sai gashi aka tashi da rashin Baffa da Sultana, inda aka yi kuka sosai kamar ba gobe. Duk da kisan ya rikitar da mutane saboda kayan cikinsa aka cire. A ranar kuma Aima ta tafi law school ɗinta da ke garin Ilorin tana kuka haka ta tafi. Shi ma Amjad haka ya tafi aikinsa da ke garin Abuja, duk da ya so ya fasa tafiyar amma an ƙi yarda saboda mukamin da yake kai na Inspector General. Sosai wannan shekarar ya rikita ahalin Gandara, sakamakon mutuwa da aka yi ta yi a gidan. A shekara ɗaya mutane 12 ne suka mutu, inda mutuwar ya zo da wani irin kisa mai cike da al'ajabi da tausayi. Amjad ya auri Aliya ne a lokacin da ya je aiki Abuja. Sai ganinsa suka yi da mata. Aliya ba ta shiri da Aima ko kaɗan, musamman idan ta ganta da Amjad suna magana, ranar kuka take wani yi. Sau biyu Marwan da Yazid da Adil suke zuwa neman aure, amma sai a ce musu dangin mutuwa ne, ba za a ba su ba. Sosai abin yake taɓa su. Inda hakan ya sa kowannensu ya kama aikinsa hannu bibbiyu. Sosai Aima ta ɓoye takardar taswirar da Baffa ya bata, a cewar ta sai ta samu lokaci kafin za ta nutsu ta fahimci me takardar take nufi. A wata ranar Juma'a aka ɗaura auren Aima da Amjad saboda ganin ba sa jituwa. A kuma ranar ne aka zuba wa Aliya poison a cikin ruwan sha har ta yi miscarriage. Sanadiyar haka ta bar musu gidansu, a cewar ta ba za su kashe ta ba. Ana wannan case ɗin ne kuma aka tura Amjad aiki Kaduna, inda wannan abin ya faru da shi na cewa ya yi ma wata yarinya fyaɗe. Aima ita kuma dama tana da shari'ar da za ta gabatar a washegarin ranar. Hakan ya sa ta shirya don ta yi shigar dare ba tare da sanin kowa ba. Sai ta ga text message a waya na cewa ta je hotel an kama mijinta da wata. Sai suka turo mata address ɗin hotel ɗin. Da ke private number ne, hakan ya sa bata san waye ba. Sai da suka dawo gida Abba yake cewa Aima ta tsaya masa a shari'a. Shine ta ce ba za ta tsaya wa mazinaci ba. Tun daga ranar kuma suka ci gaba da faɗa har zuwa ranar da ta je ɗaki ta ce su je su fara shiga ɗakin sirrin da Baffa ya ban mata. Mai sauraro, wannan shine ɗan takaitaccen tarihin Gandara Family. Bari mu dawo cikin labarin. Marwan da ya gama gane halin da Amjad ya shiga, ya yi saurin fita daga gidan don kiran liman ya zo ya fara karatu. Tun safen da ya shiga bai fito ba har guraren magariba. Gashi suna so su duba shi, amma suna tsoron abin da zai biyo baya. Haka aka kwana biyu ko mai kama da Amjad ba su gani ba. Sosai hankalin Kawu Bello ya tashi. Shi abin ya masa yawa ma, ga batan Aima da amanar ta yake hannunsa, ga kuma Amjad da ya shige ɗaki babu alamarsa. A can Abuja, tsabar gajiya ba ita tashi ba sai kusan magariba. A hankali ta fara buɗe idanuwanta waɗanda suka yi mata nauyi, sauke su ta yi akan Rayyana wacce ta farka tun da daɗewa. Ba ta yi kuka ba, hannu kawai ta saka a baki tana tsotsa. Murmushi ta yi tana mata kiss a goshi kafin ta sauka daga kan gadon ta nufi banɗaki. Ta daɗe a ciki kafin ta fito ɗaure da towel, da alama wanka ta yi. Wajen wardrobe ta nufa ta ciro wata riga da wando. Rigar pink ce sai wandon baki, sosai kayan ya amshi jikinta. Hula ta sanya pink tana tusa tilin gashin kanta a ciki kafin ta ciro hijabi babba ta shimfiɗa sallaya ta rama sallar la'asar. Tana gamawa ta cire hijabinta ta ɗauki Rayyana zuwa banɗaki. Wanka ita ma ta yi mata, ta lulluɓe ta da towel, kana ta fito da ita ta shirya ta cikin kayan sanyi.
Sai yanzu ne hankalinta ya karkata ga su Faruk da Salim. Da sauri ta ɗauki Rayyana ta buɗe ƙofar ɗakin ta nufi falo. Tun daga inda take ta ji ƙamshin abinci, juyawa ta yi tana kallon hanyar kicin ɗin wanda daga nan ƙamshin yake fitowa. Shiru ta yi kafin ta nufi kicin tana tunanin to wane ne. Tana shiga kicin ɗin ta ga wata yarinya tsaye a gaban gas tana dafa abinci, wacce akalla ba za ta wuce sa'ar su Ilham ba. Ta daɗe tana bin yarinyar da kallo tana nazartar ta kafin daga bisani ta buɗe baki ta yi mata sallama. Babu shiri ta juyo da sauri har tana yasar da cokalin miyar tsabar rikicewa, bakinta har rawa yake gurin cewa, "Ina wuni, anti?" Ta faɗa tana durƙusawa har ƙasa. "Lafiya," ta faɗa a taƙaice, sannan ta ce, "Ki tashi mana, waye ya kawo ki, daga ina kike?" Tashi ta yi tsaye kanta a sunkuye ta soma cewa, "Yaya Faruk ne ya ce na zo na taya ki aiki har ma na yi miki girki. Shi Faruk ɗin yana ina?" Bata gama rufe baki ba ta ji muryar maza suna faɗin, "A nan ɓangaren za a saka TV." Juyawa ta yi babu shiri tana kallon su. Wani rungume man TV ne a hannun wani yana ƙoƙarin ajiyewa akan three-seater. Da sauri ta shige kicin ɗin kasancewar kayan jikinta ƙanana ne. Duban yarinyar ta yi ta ce, "Ki je ɗakina, akwai hijabin da na yi sallah da shi akan gado, ki ɗauko min, kin ji?" Fita ta yi da sauri ta nufi ɗakin, ta ɗauko mata hijab ɗin ta yi ta nufo ta da sauri. Miƙa mata ta yi tana karɓar Rayyana da ke hannunta. Ta sanya hijabin sannan ta ƙara fitowa. Kallon Faruk ɗin ta yi tana faɗin, "Me ya faru ne?" "Anti, ina wuni, lafiya," ta faɗa a taƙaice. Tana kallon su suna manna TV a jikin bango. Har sun gama haɗa receiver da TV sai ga su channel kaca-kaca. Ita dai bata ce komai ba sai zuba musu idanu da take yi har suka gama ya raka su suka tafi sannan ya dawo ciki. Tana tsaye a gurin da take tana jiran ya dawo. Yana shigowa ta ce, "Sannu da ƙoƙari fa," ta faɗa tana bin sa da kallo mai cike da gargaɗi. Sanyi jikinsa ya yi kasancewar ya san bata ce ya siyo ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri, ni fa ban ce maka komai ba, kawai ce maka na yi sannu da ƙoƙari." Ta yi maganar tana kallon hotonta da ke jikin TV ɗin wanda ake magana kamar haka: "Duk wanda ya ganta idan ya kawo ta za a bashi ₦1 miliyan tare da gida, kuma za a ɗaura masa aure da duk matar da yake so." Dariya ma abin ya bata, wai ita ake nema. Faruk ne ya dube ta yana faɗin, "Anti, kamar fa ke ce ake nema. Na gani kuma na ji Barista Aima Hafiz Gandara shine sunan da yake yawo a jikin TV ɗin tare da hotonta wanda aka ɗauka lokacin da za ta shiga shari'ar Amjad, tana sanye da kayan lauyoyi. Amma anti, ba za ki koma ba?" Da sauri ta ɗago jajayen idanuwanta ta zuba masa cike da masifa ta soma cewa, "Kar ɗaya daga cikin ku ya kuskura ya faɗi inda nake, idan ba haka ba wallahi wallahi sai na batar da shi har abada." Shiru suka yi suna kallanta ta ci gaba da faɗin, "Bayan ku bana buƙatar kowa ya shigo gidan nan." Gyaɗa kai suka yi kafin Faruk ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Shiru falon yayi, kowa da abin da yake tunani a cikin ransa. "Waye wannan yarinyar da ka kawo?" "Anti, ƙanwata ce, ganin bata komai a gida ne banda zaman banza, shi yasa nace ta zo ta riƙa yi miki aiki," ya faɗa yana karɓar Rayyana wacce take ta miƙa masa hannu. "Bata zuwa makaranta ne?" Murmushi yayi yana faɗin, "Ta gama secondary school, yanzu jami'a nake so ta shiga, sai dai babu hali." Fuskar ta ɗauke da mamaki ta dube shi tana faɗin, "Babu hali kamar yaya?" Yanayin fuskarsa ne ya canja zuwa na damuwa sannan ya ce, "Babu kuɗin da za a yi mata registration, kuma yanzu ta abinci muke yi ba ta makaranta ba. Shine kawai naga gwara ta zauna har lokacin aurenta yayi." "Aure kuma, wannan ƙaramar yarinyar? To yaya za mu yi, anti? Ba ku da iyaye ne?" "Shekara 2 kenan da rasuwarsu, kuma gidan gadon da aka bar mana kawu ya mallake a matsayin nasa. Dama mu mu huɗu ne gaba ɗaya iyayenmu suka haifa. Ni, Salim, Sudais, sai ita waccan auta ɗin Sultana." Dariyar takaici ta yi sannan ta tashi ta nufi kicin tana faɗin, "An jima ku zo dukanku, ina son ganin ku. Ita kuma Sultana ku bar min ita ta zauna a nan na wani lokaci." Daga haka ta shige kicin ɗin. Tsalle Sultana ta zuba tana faɗin, "Ni dai na bar ku, ku ku ci gaba da bautawa azzalumai. Wahala ta ta ƙare daga yau insha Allahu yaya." Girgiza kai kawai yayi ya juya da niyyar fita ya ji tana faɗin, "Faruk, na ga an yi debiting ɗina 1 miliyan, me aka yi da shi haka?" Juyawa yayi yana faɗin, "Anti, an siyo su gas da kayan abinci da kayan shayi, sai kuma TV da receiver, kuma yanzu an kawo su. An jima ko gobe kuma za a yi fenti." Waro idanu waje ta yi tana faɗin, "Sannu da ƙoƙari fa, ka sha aiki yau kam, ka tsaya ka ci abinci kafin ka tafi." Kana ta juya ta dubi Sultana tana faɗin, "Ki zuba masa abinci, sai ke ma ki zuba, ni sai an jima zan ci." "To anti," cewar Sultana tana wucewa kicin ɗin. Ɗaki ta koma ta ɗauki wayarta. Miss calls ɗin family ta gani kaca-kaca na Amjad kusan 30 har da message. Tsaki ta ja tana jin sabuwar tsanarsa har cikin ranta. Cire SIM ɗin ta yi ta saka a cikin handbag ɗinta, kana ta ciro wani SIM ɗin ta saka a wayar. Instagram ta shiga tana kallo, lokaci ɗaya ta ji damuwa da haushin Amjad ya ɓace mata. Hankalinta gaba ɗaya ya koma kan wayar. Kukan Rayyana ne ya dawo da ita daga kallon da take yi, da sauri ta kashe data ta fito falo.
Ita da Sudais ne ya tasa ta a gaba yana ta bata tsoro. Tsaki Aima ta ja tana faɗin, "Yanzu Sudais, da wannan yarinyar kake shirme haka? Ka haife ta fa." Dariya gaba ɗaya suka saki. Faruk na faɗin, "Haba anti, ina Sudais, ina haifar wannan yarinyar? Kai yaya, wallahi zan iya haifar ta. Ni fa ba yaro bane, shekara ta 18 fa." Sudais ya faɗa yana wani hura hanci. Dariya Aima ta yi wanda ya fito da dimples ɗinta, kana ta samu guri ta zauna tana faɗin, "Yaushe kuka zo?" "Yanzu shigowar mu kenan," Faruk ya yi maganar. Duban su ta yi tana faɗin, "Ina Sultana?" Salim ne ya ce, "Ni ma yanzu nake shirin tambaya anti." Kiran sunanta ta fara yi, daga can ta amsa yayin da take fitowa daga cikin ɗaki. Sudais ne ya ce, "Wato irin an samu guri ɗin nan ko? Munafuka, sai kin koma gida. Aniyar ka tabi ka Sudais, kuma ni kam yanzu na wuce tunaninka wallahi, sai dai kallo daga nesa." Baki a sake Salim ke kallonta sannan ya ce, "To sannan hajiya, ko in ce madam, idan ba sai kin koma gida ba ki ce ba ni bane." "Kaga yaya, ina ganin girman ka sosai, to ka riƙe girman ka kar ya zube, babu inda zan je." Ta yi maganar a yayin da take turo baki gaba. Shiru Aima ta yi tana jin su, lokaci ɗaya kuma ta ji kewar gida ya kama ta, amma tunawar da ta yi abin da Amjad ya yi mata ya saka ta saka tsaki a fili ba tare ta sani ba. Sai ji ta yi Sultana na cewa, "Ki yi haƙuri anti, ki share hawayenki." Da sauri ta saka hannu a fuskarta, jin hawaye ya sa ta tashi da sauri ta nufi bedroom ɗinta. Tana shiga ta rufe ƙofar da makulli, ta zauna a bakin gado. Sosai ta fashe da kuka mai taɓa zuciya, cikin kukan ne take furta, "Ka cutar da ni Amjad, ka saka min tabo a cikin zuciyata wanda ba zai fita a yanzu ba. Laifin me na yi maka da zaka sake ni? Tunda har ka san zaka sake ni, me yasa sai da ka kasance da ni, ka mayar da ni karamar bazawara? Ka cuce ni, ka yaudare ni." Goge hawayen fuskar ta yi tana cewa, "Zan rama ko ba yanzu ba. Ina ji a jikina tabbas zan dawo." Da haka ta shiga ban ɗaki ta gyara fuskarta. A falo kuwa Sudais ne ya ce, "Ni fa sai nake ganin kamar akwai abin da ke damun anti. Duba da idan kun lura da yanayinta ba ta dariya, kullum cikin ɗaure fuska take. Ba kai kaɗai ba. Tabbas akwai abin da yake damunta a zuciya, kuma tana damuwa da shi sosai," Salim ya faɗa. Sultana ta ce, "Ni abin da ya ɗaure min kai shine me ta yi da ake neman ta haka, kuma fa na ji an ce har miliyan 1 za a ba da ga wanda ya samo ta." Hararta Sudais yayi yana faɗin, "Shegiya uwar son kuɗi, saura ki faɗa. Kuma ba miliyan 1 bane kaɗai, akwai gida sai kuma aure, amma fa ki tuna ita ɗin barista ce." Shi dai Faruk ido ya zuba musu yana jin su ba tare da ya ce komai ba. Sosai abubuwa suka dagule wa Gandar family. Idan ka ga Amjad sai ya baka tausayi, sai dogon wuya, kullum yana cikin aiki ko zama baya yi. Jiya ya dawo daga Kaduna, yau kuma zai je Abuja. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.